Wani mutum mai sana'ar siyar da ice wanda yake rayuwa a wani ƙauye wanda yake nisa daga birni. Yakan je daji ya sassaƙo bishiyoyi ya gyara su, bayan sun bushe ya faskara su ya siyar da icen. Wani lokacin yakan shigar da itacen birni ya siyar da su, ya samo kuɗaɗe ya dawo ƙauyensu ya ciyar da iyalinsa. Yana da mata ɗaya da yara biyu, namiji da mace. Da wannan sana'a yake ciyar da su, da wannan sana'a yake ɗaukar nauyin karatunsu. Yana da burin ɗansa ya girma ya yi karatun addini mai zurfi, ya yi karatun boko mai zurfi. Kamar yadda yake fatan ‘yarsa ta yi karatu mai zurfi, ya yi mata aure alhalin tana da ilimin addini da na boko. Hakan ce ta sa baya iya cin mai daɗi, baya iya sa sutura mai kyau, hatta iyalansa yakan matse su domin ya tara kuɗaɗen da zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa, kamar yadda sauran 'ya'yan mawadata ake ɗaukar nauyin karatunsu saboda suna da gata. Shi ma zai wa 'ya'yansa gata da ƙarfin jikinsa har zuwa sanda Allah zai sa su masu taso su riƙe kansu su ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsu. Ya ɗau 'yan shekaru yana wannan wahala, yana biyan kuɗin makarantarsu, yana kuma yi musu tanadi domin buƙatun karatu in sun taso na nan gaba. Kusan wata rana ya je dawa yana saran ice, sai tsautsayi ya sa ya buga gatari a kan ƙafarsa. Jini ya ta zuba, dandanan ya samu wani abu ya ɗaure, da aka yi lallaɓa ya dawo gida. Duk da yake an je asibiti an yi magunguna an masa allurai, to amma da ke abin ya haɗa da ajali sai Allah ya yi masa rasuwa. Bayan mutuwarsa iyalansa sun ga abin mamaki, domin kuwa ba su samu kulawa daga ‘yan uwansa ba, balle ɗan uwan matarsa. Haka zalika maƙwabta ba a mai da hankali wajen taimaka musu ba. Hakan ce ta sa ɗan abin da ya ajiye na kuɗaɗe da wasu ‘yan kadarori da ya ƙoƙari siya domin karatun ‘ya'yansa in sun girma nan gaba, su aka riƙa sayarwa ana cin abinci. To dama dai zara ba ta barin dami, domin an yi rubdugu akan waɗannan kuɗaɗe wajen siyan abinci, sutura da ɗaukar nauyin karatu. Dandanan waɗannan kuɗaɗe suka ƙare. To fa daga nan ne wahala ta fara musu, yunwa ta fara lazimtar su. Yau da gobe, yau da gobe, yunwa tana cin ƙarfinsu duk sai da suka lalace suka zo bai suka rame. Kayayyakinsu suka tsufa. Ba sa samun wani tallafi daga makusanta balle na nesa. Haka suka ci gaba da rayuwa, wataran su ci, wataran ba su ci ba. Suka dawo cikin yanayi mafi muni, mafi ban tausayi. Hakan ce ta sa mahaifiyarsa ta yanke shawara a sayar da gidansu domin su samu wata sana'a da za su riƙa yi don su rayu a kai. Dandanan da saka gidan a kasuwa, wasu cikin maƙwabta har mutum biyu suka zaburo suna so. Aka siyar da wannan gida a kuɗin da ba wani masu yawa ba ne, kasancewar gida ne da yake ba wani babban gida ba, gida ne ƙarami kuntatacce ba kuma wani mai kyau ba. Sai dai kawai gida ne da yake a tsakiyar mutane. Bayan sayar da gidan ne dangin mahaifinsa suka zaburo, wasu suka nuna damuwa kan dan me aka sayar da gidan ba a gaya musu ba. Me zai sa a sayar da gidan ɗan uwansu ba tare da an sanar da su? Nan fa suka dage da zakarta da fitina. Dole wai sai an ba su wani abu daga cikin kuɗin, suna da haƙƙi, gidan ɗan uwansu ne. Domin gudun fitina, don a zauna lafiya, ta ware wani abu daga cikin kuɗin ta ba su, suka rena. Sai da ta ƙara musu suka sake renawa, sai da ta sake ƙara musu. Haka suka rabu da dangin mahaifinsa. Tun daga wannan lokaci ba su ƙara waiwaita ba. Ta kama hayar wani gida suka koma ciki suka tare, sannan ta fara irin sana'ar da mata ke yi a gida. Haka suka ci gaba da rayuwa zuwa wani lokaci. Abin kada mutumin da aka ce an bashi da nauyin gida a matsayinsa na halitta mai rauni, wato ya mace, ba ta da wani tallafi ko wani taimako. Waɗannan kuɗaɗe nata da wannan 'yar sana'a da take da su take biyan haya idan shekara ta zo, da su take biyan kuɗin makaranta kuma suke ci suna sha. Idan sallah ta zo da haka take wa 'ya'yanta ɗinki. Hakan ce ta sa wannan jari nata bai je ko ina ba, dandanan waɗannan kuɗaɗe suka ƙare. Ta cinye jarin, ba ta da komai a hannunta. Lokacin biyan haya yayi aka kore su daga gidan, inda aka ba su notice cewa lallai lallai ne su tashi daga nan zuwa wani lokaci. Yayin da lokaci yayi mai gida ya zo ba su tashi ba, sai aka wulaƙanta su, aka watso kayan su waje. Rashin samun wanda zai taimaka musu da ɗan wani muhalli wanda za su raɓa ko da a ce ɗaki ɗaya ne. Hakan shi yasa suka koma kwana a rumfar kasuwa. Idan gari ya waye sai 'ya'yan su bazama su yi bara su samu abin da za su ci su dawo. Haka suka ci gaba da rayuwa a rumfar kasuwa. Kamar ka ce ba wani mai tausayin su, kamar ka ce ba wani mai jin kansu. Amma mutane da dama ba su san halin da suke ciki ba. Domin hatta kwanan da take a rumfar kasuwa tare da yaranta, wasu sun ɗauka cewa mahaukaciya ce. Wani mutum ya ankara da yanayinsu inda ya je same ta yake tambayar ta me yasa suke kwana a wannan waje. Inda ta bashi labari kaf ta iya masa cewa sun rasa gidansu ne bayan mutuwar mahaifinta, ƙarshe kuma sun koma haya, aka watsa musu kaya daga gidan hayar. Rashin samun wani guri da za su riƙa kwana ne za su koma rumfar kasuwa. Wannan mutumin ya tausaya musu matuƙa, hakan ce ta sa ya musu alƙawarin zai nema musu gidan haya. Inda ya je samo musu ɗaki ɗaya a wani gida na haɗaka wanda yake da 'yan haya da yawa a ciki. Ya biya musu kuɗin haya na kimanin shekaru 5, sannan ya ce idan lokaci ya ƙare zai ƙara biya musu kuɗin gidan hayar. Wannan shine taimakon da shi wannan mutum ya iya musu. Nan fa suka yi ta godiya, suka koma suka tare a cikin wannan gida cikin farin ciki da walwala. Daga nan wajen mahaifiyarsu ta fara aikin wanke-wanke a wani gida, sukan ɗan bata abinci. Sai tana shan wahala sosai, kasancewar takan yi aiki kusan na yini guda. Ɗan abin da ake bata na abinci ma ba isa su yake ba. Sannan idan wata ya ƙare, abin da ake bata na albashi ₦7,000 ne kacal. Ba za a iya ma bata ₦10,000 ba. Idan an bata wannan kuɗi ba sa isar su hatta cikin abin da za su iya ci, balle kuma ya shafi janibin karatu. Hakan ce ta sa ta jingine batun makaranta, suka taso babu arabi babu boko. Ta tura su wajen masu sayar da abinci su riƙa yin wanke-wanke suna aikato a wajen a riƙa ba su abinci. Haka suka riƙa yi zuwa wani lokaci. Sakamakon zuwa da suke a yanayi mara kyau na rashin tsafta da kaya tsofaffi ko da ya gabu, sannan sukan zo suna wari. Mai gidan abincin ya kore su, ya ce ba za su bata masa gidan abinci ba. Kwastomominsa sun fara korafi da su. Bayan an koro su daga gidan abinci ne sai mahaifiyarsa ta ce, "Sani, a matsayinka na namiji kamata ka fara sana'ar ina da bola. Ka riƙa zuwa kana ɗaukar shara kana zubarwa a nadiyanka, domin na ga yara marasa gata da almajirai da marasa galihu irin ka sana'ar da suke yi kenan." Hakan ce ta sa ya fara wannan sana'ar, yana bi gida-gida yana cewa za a zubar da shara, idan da akwai sai a bashi ya zubar, a nan bashi wani abu. To fa nan gurin suka samu ɗan ƙarin wata damar da suke iya ci gaba da rayuwa a ƙarƙashin gomin kasu. Wata rana ya je zai zubar da shara sai ya taka wasu shedanu inda suka make shi ya faɗi a nan. Dandanan mutane suka zo su gaishe na fitar da kumfa daga bakinsa. Wata mata ta ce dan makwabta ne, ga gidansu can, dandana a garzaya da shi a kai shi gidansu. An kira mai rikiya, ya yi rikiya ya cire waɗannan aljanu. Bayan nan ya gaya wa mahaifiyarsa a hana shi wannan sana'ar domin kuwa wannan larura ya same ta ne akan bola. Tun daga nan ne rayuwa ta ƙara sauyawa, suka ƙara komawa rayuwa irin ta baya. Ba sa yin komai, shi da ƙanwarsa suna zaune a gida, sai dai mahaifiyarsu ta je ta yi aikatau ta samu musu ɗan abin da za su ci. Idan an ba ta ‘yan kuɗaɗe sai da ta siya musu wasu ‘yan abubuwa da suke buƙata take a nan kuɗin su ƙare. Wata rana mahaifiyarsa ta yi rashin lafiya mai tsanani, ta je asibiti aka rubuta mata magunguna. Kuɗin da za a sayi maganin sun kai kimanin ₦15,000. Ya rasa yadda zai yi, ina zai samu waɗannan kuɗaɗe. Idan nan da baya bibiyi dangin mahaifiyansa ko za su taimaka masa da kuɗin magani, amma suka ƙi. Ya bi dangin mahaifiya su ma bai samu wani tallafi a wajensu ba. Hakan ce sa ya fara yanke shawarar kamata ya a ce ko sata ce ya yi domin ya nema mahaifiyarsa lafiya. Nan fa ya fara fakon wata akuya da take kiwo a gefen bola, sai da ya kama wannan akuya ya tafi da ita ba tare da an san shi ne ya kama ta ba. Bai haɗu da wata jandarma ko ta tuhuma ba a hanya har ya je kasuwa. Duk da cewa shi yaro ne, 'yan kasuwar ba su tuhume shi ba ya baka akuya ba. Dandanan aka siya aka ba shi kuɗin wannan akuya. Sai dai abin takaici, yana dawowa ya taras mahaifiyarsa ta rasu. Yanzu ya rage daga shi sai ƙanwarsa, duk da cewa ba su da komai, ba su da wani gata da za su dogara da shi. Amma damuwarsu ta ɗan musu sauƙi yayin da ya kasance akwai wanda yake biya musu gidan haya. Haka suka ci gaba da zama a wannan gida ba tare da suna samun wani tallafi ba, hatta daga wajen abokan zamansu sai ɗan abin da ba a rasa ba. Duka ba fi watanni 5 ba da rasuwar mahaifiyarsa, mutanen unguwa suka fara ganin wani abin mamaki. Inda aka ga Sani yana siwa masa kaya masu kyau da takalma masu kyau har da hijabai masu kyau. Shi ma yake wa kansa ɗinki, yake siyan ƙananan kaya masu kyau da takalma masu kyau yana sawa. Mutane suna ta mamaki suna cewa wani ne ya yi wa nan yan marayun gata ko a'a wata sana'a ne yaran nan ya samu. Yaran da bai wuce shekaru 15 ba, amma kaga yana da zuciya da shi yana taimakawa kansa, yana taimakawa 'yar uwarsa. Sau dai duk da za idan mutane da kwakwafinsu sun kasa gano wace sana'a ya ce yi, abin da ya boyi a gare su shine Sani ya zama gawurtaccen ɓarawo ne. Duk inda wata akuya sai ya kama, duk inda aka yi wasu rabe da waya sai ya ɗauki. Shi kansa yana mamakin yadda har yanzu mutanen unguwarsu ba su gano cewa shi ɓarawo ba ne. Duk da cewa ma satar da yake yi ba a nesa yake ba, yakan yi sata a kewayen unguwarsu da unguwar da ke maƙwabtaka. Amma ba a taɓa kama shi ba, sannan kuma ba a gano shi yake yin sata ba. Daga nan gurin sai fara yanke shawarar fara haurawa gidaje. Duk sanda ya haura wani gida zai sata, cikin nasara cikin sauƙi yake cin nasarar ɗauke abin da ya je ɗauka. Abin kunya, yayin da aka fahimci cewa Sani yana riƙe kuɗi a hannunsa, rayuwa ta sauya. Dandana sai ga dangin mahaifinsa da na mahaifinsa suna zuwa suna roƙonsa kuɗi, suna kawo masa bukatu. Wani ganin mahaifinsa ma cewa ya tashi ya koma gidansa da zama, Ba zai yana kallon ɗan ɗan uwansa ba yana zaune a gidan haya alhalin shi yana da gida. Sani bai niyyar koma ba, amma ya tirsasa shi, lallai ne dole ka dawo gidana ka zauna tare da ni. Sani ya amince, sun koma gidan kanan mahaifinsa tare da ƙanwarsa suka ci gaba da rayuwa. Babu irin gatan da ba a nuna musu duba da kasancewar ana ganin yana da kuɗi. Ya yi mamakin yadda ko lokacin da mahaifinsa yake da rai bai ga wannan ƙaunar daga wajen ɗan uwan mahaifinsa ba. Bayan mutuwarsa kuwa komawa yayi kamar kace yawa kowa laifi a duniya, ba wanda yake tausayinsa, ba wanda yake jin kansa. Amma yanzu dan ya samu kuɗi da shi yau ya zama ɗa, har ana fifita shi ma wani lokacin akan 'ya'yan gida saboda yana ba da kuɗi. Sai dai ba su san duhun galan ba, shine shi gawurtaccen ɓarawo ne. Wannan kullum shine abin da yake ba wa kansa amsa, duk da suka gano za su tsane ni. Mutanen unguwa sun shiga damuwa saboda yawan sace-sace da ake a cikin unguwar. Hakan ce ta sa suka fara yin kwamiti domin bibiyar abin da yake faruwa. Sun kama wasu 'yan ƙananan ɓarayi da ke addabar unguwar, suna zaton cewa sun yi nasarar kawo ƙarshen sace-sace. To amma dai har yanzu sata ba ta dakata ba. Duba da kasancewar wata sata da daddare ake yi, sai suka yanke shawarar fara yin sintiri. To amma duk da haka ba a daina sace-sacen ba, ko ba a gano hakikanin wanda yake yin satar ba. Wata rana Ɓarawo Sani ya je wani gida zai yi sata da daddare, sai ga katangar gidan ta yi masa tsayi kwata-kwata ba zai iya haura ba. Ya duba duk ta inda zai iya samun masaƙa ya shiga wannan gida, amma babu hanyar haurawa kasancewar an yi katangar gidan da tsayi, sannan ga waya an riga an saka. Sai ya dawo saitin ƙofar gidan ya lallaɓa yake leƙawa ta jikin ƙofar tsagar kyaure ko zai ga inda zai iya sakaɗa wani abu ya cire sakacin gidan ya shiga ta ƙofa. Yana taɓa ƙofar kyauren kawai sai ga ƙofar ta buɗe. Sani ya tsorata ya ja da baya saboda yana tunanin wani ne ya buɗe ƙofar daga ciki, amma sai ga ƙofar ta koma kuma ta rufe ba tare da wani ya rufe ta ba. Sai ƙara dawowa sai ga ƙofar ta buɗe, sai ƙara komawa sai ya ga ƙofar ta ƙara komawa ta rufe. Yayin da ya dawo sai ga ta ƙara buɗe, amma har yanzu bai ga kowa ya shigo ya fito daga cikin gidan ba. Hakan ce ta sa ya tsorata ya gudu. Sakamakon tsorata da Sani da yanayin da ya tsinci kansa, yana jin tsoron kada dubinsa ta cika, sai yanke shawarar bari amfani da kuɗaɗen sata da ya tara ya koma yin sana'a. Nan fa Musa ya samu haye shago ya kama inda ya fara sayar da kayayyakin masarufi, har ta kai ga ya samawa kansa yara waɗanda za su riƙa kula da kantin. Inda ya yanke shawarar janyo 'yan uwansa waɗanda suke 'ya'ya ne a wajen ƙanan mahaifinsa suka zo suke wannan sana'a tare. To sai dai bayan wani lokaci abin kada mai hali mai hali baya fara fasa halinsa, sai Sani ya ji a ransa yana sha'awar komawa sata. Daga nan ne Sani ya ci gaba da sace-sacen sa kuma yana taɓa wannan kasuwanci. Da ya gaba abin ya zauna sai bar wa waɗannan 'ya'yan ƙanan mahaifinsa sai zama na su ke kula da shagon, shi kuma ya ci gaba da sace-sacensa. A da gano cewa shi ke sata abu da mai wahala domin yanzu yana da sana'a, sai hakan ya ƙara kwantar masa da hankali da nutsuwa cewa bincike zai wahala ya zo kansa in dai ba ganin shi aka yi ba. Wata rana sai ya ji cewa kuɗaɗen hannunsa sun masa kaɗan, sai fara tunanin ya koma fagensa na sata. Sai dai a wannan karan yana so ya faɗaɗa satarsa, bari ya fara satar mashina. Sani ya fara bibiyar wajen tarurruka ko wasu kantina domin ganin ko zai ɗauki mashin ɗin wani. To amma dai bai ga ta inda zai iya ɗaukar mashin ba tare da an gan shi ba, kasancewar mutane suna matuƙar taka tsantsan da ababen hawan su saboda yawan sace-sace da ake yi a garin. Wata rana Sani ya zauna a gefen wani kanti, sai ga wani mutum ya zo ya ajiye mashin ɗinsa. Ya kulle mashin ɗinsa da makulli ya shiga wannan kanti da nufin siyayya. Abu na farko da Sani ya fara yi shine bari ya je na kalci yanda mukullin mashin ɗin ya ci. Dama ya zo da wani ƙarfe-ƙarfe da zai yi dabara da shi domin lalata mukullin. Sai zo ɗan kala a gefen wannan mashin kamar yana jiran wani, kamar ka ce tare suke da mai mashin ɗin. Tun Sani yana yi yana kalle kalle, ya kalli mutane ya kalli mashin ɗin. Sai kula ma kwata-kwata mutane ba su lura da shi ba, ba wanda yake sa masa ido akan abin da yake. Sai ƙurawa kwaɗon mashin ɗin ido gurin da za a saka ci a buɗe. Kawai sai ga wannan gurin saci ɗin da kansa yana juyawa alamar buɗewa yake. Ya dan tsorata ya kuma yi mamakin faruwar haka. Da dai ya yanke shawarar ya gudu ko mai mashin ɗin yana da wani lakani har ya je ɗauka wani abu ya same shi. To amma daga baya sai ce bari ya ɗauka ko me zai faru ya faru. Kawai sai ya kama wannan mashin ya hau, yana bugawa sai ya ji ya tashi dandanan ya ruga waje da wannan mashin. Mutanen da ke gefen gurin kawai harkokin su suke, bai ga wani daga cikin mutanen gurin ya nuna damuwa ko ya nuna zargi a kansa ba. Da aka yi gudu da wannan mashin ya fita da shi daga ƙauyen ya je birni ya sayar da shi. Bayan ya dawo ne ya fara mamakin wannan abu da ya faru, yana mai tuno abin da ya faru lokacin da ya je wani gida zai sata ya ga ƙofa ta buɗe da kanta. Sai ya fara tunanin anya abin nan ba a jikina yake ba, to amma dai bari in ƙara gwadawa. Ya je masallacin Juma'a ya ƙauna wani mashin wanda aka aje a gurin musalilai.
Yana zuwa ya kora ido akan inda ake ziraci, kawai sai da shi ma yana juyawa da kansa yana buɗewa, kawai sai hau abin sai ya tafi ba tare ma da mutane sun ankare ya ɗauka ba. Shi ma aka fita da shi ya je birni ya sayar da shi ya dawo. Tun daga nan sai ya ce, to in dai haka ne abin nan a jiki na yake. Na je wani gida zan yi sata, ga abin da ƙofa ta yi mini, bari in ƙara gwada wani gida. Sau da bari dare ya yi kafa ta ɗauke, sai nufaci gidan wani attajiri. Kai tsaye nufaci ƙofar gidan dan ya gwaji da gida. Yana zuwa sai ga ƙofar gidan ta buɗe, sai ɗan dawo baya sai ga ta koma ta dashe. Sai ƙara nufatar ƙofar gidan, kawai sai ga ta buɗe. Sai ce to lallai abin nan a jikina yake, ko babu abin da zai hana ni in shiga gidan nan in sata. Ya kutsa kai ciki, bayan ya shiga cikin gidan yake cewa inda zai kewaya ya samu duk mutanen gidan bacci suke, babu wani wanda yake a farke. Nan fa ya rinƙa bin wayoyin sai yana lalabewa yana kwashewa. Ya leƙa cikin ɗakin mai gidan inda ya sami wata wardrobe a buɗe. Yana leƙawa sai ga wata jaka, ya ɗauko jakar ya buɗe ga kuɗi ne. Ya lallaɓa ya fito abinsa ya tafiyarsa. An waye gari da mugun labarin cewa an je gidan Alhaji an sace masa kuɗaɗe masu yawan gaske, sannan an kwashe masa wayo. Tun daga wannan lokaci sace-sace sun ƙaruwa a garin. Shi kuwa Sani sai ƙara kuɗi yake, yana sayan 'yan filaye, yana sayan 'yan kadarori. Wani abin mamaki, har yanzu mutane sun kasa gane cewa wato Sani shi ke yin wannan sata ɗin. A gefe ɗaya ma mutane labari suke ta yi cewa Sani tun daga lokacin da ya samu kansa, Allah ya sa albarka a kasuwancinsa, domin kuwa kullum shagonsa sai haɓaka yake, har ba gan shi ya ƙara buɗe wani shagon ya ƙara saka 'yan uwansa a ciki. Haka sace-sace suke ci gaba da faɗaɗa a garin. Arzikin Sani yana ƙara faɗaɗa, amma hankalin mutane bai kai cewa shi ne yake yin wannan sata ba. Tun daga lokacin da Sani ya gane cewa a jikinsa lamarin yake, duk inda ya je zai sata ƙofa tana iya buɗewa da kanta, idan mashin ne zai iya buɗewa da kansa. Kenan yana iya ɗaukar motoci, sai dai motoci suna buƙatar a tafi birni domin a can ne za a iya samun motoci masu kyau. Daga nan ne Sani yanke shawarar komawa birni domin gawurta ayyukansa na sata, kasancewar yana iya shiga gida ya sata ba tare da an shi ba, yana kuma iya ɗaukar abu in an kulle abin ya buɗe da kansa. Bayan komawar Sani birni ya haɗu da wasu gawurtattun ɓarayi, suka haɗa kai suka haɗa ƙungiya inda ya zama jagoransu. Tun daga wannan lokacin a suka fara sace-sace manya-manya, ta yadda ka ji an ɗauki wata mota su ne, in aka ɗauki wani mashin su ne. Wata rana Sani ya je masallacin Juma'a tare da yaransa, sai ji limamin Juma'a yana faɗi akan mambari, za mu fara kunuti domin yawan sace-sace da ake yi a cikin garin na. Saboda Sani ya zawurta a sata har ya waye gari ma kamar baya tsoron Allah, baya jin tsoron duk abin da aka ce za a yi masa na addu'a ko wani abu da ake cewa wai jan yasin, duk waɗannan abubuwan baya tsoron su. Nan fa ya ga yaransa, za mu nuna wa liman mu ɗin mu ne. A gurin suka sace motar liman a masallacin Juma'a ɗin inda aka neme ta aka rasa. Mutane sun shiga damuwa kan wannan wani irin abu ne, menene yake faruwa. Bayan komawar liman gida cikin dare suka ƙara shiga gidan liman suka ƙara ƙunguma masa sata ba tare da an san su ne suka aikata ba. Abin da Sani ya sani shine duk inda ya so ya sata ko ya tura wasu yaran sai ce ku je kaza wuri kaza ku yi sata, ni ne na tura ku. To fa ko shi ko wanda ya tura bayan da za a yi ga mutum. Shi sa suke yin abin su cikin nasara. Sai dai har yanzu shi kansa Sani bai san daga ina ya samo wannan likanin ko wannan abin da yake kallon shi kamar wata baiwa ce a kai masa ba. Yayin da abubuwa suka gawurta sai mutanen gari suka tsananta addu'a, aka dage da sadaka da roƙon Allah akan Allah ya tona asirin waɗanda suke yi musu sace-sace a wannan gagarin. Akwai wani limami Ahlus sunna mai dattako wanda ya shahara wajen tsoron Allah da gudun duniya. Sai yanke shawarar cewa zai gayyaci mutane taro na musamman domin yin nasiha ga 'yan gari, wataƙila waɗanda suke sace-sacen suna cikin ko sa ji wa'azi su daina. A wajen taron ne wa'azi mai ratsa zuciya wanda ya tashi hankalin Sani, musamman ya ji an ce duk mutanen da ka cuta, wanda ka zalunta, hakkinsa Allah ba zai yafe ba, sai Allah ya muku hisabi kai da shi, sannan kuma in har tuba za ka yi da gaskiya sai ka maiwa da mutane hakkinsu. Nan fa hankalin Sani ya tashi ya koma gida a sanyaye, yana cikin damuwa game da mummunan makomar da zai idan bai tuba ba. A sirrance Sani ya je samu wannan malamin ba tare da ya shawarci yaransa ba. Yana jin tsoron kar ya gaya musu su ji tsoron ya tona musu asiri su kashe shi. Hakan ce ta sa ya samu wannan limami a sirrance ya ce yana da magana da shi. Bayan sun zauna shi da shi ya ce zan baka wani labari, ban kuma damu da mece ce makomata ba, ko da kwa za a kama ni a kashe ni ne, matuƙar Allah zai karɓi tubana. Tun daga liman ya fara ji a jikinsa amsa ta fara samuwa, wa'azin da na yi ya je sako ya je inda ya kamata ya ci. A don gurin Sani ya kwashe labarinsa kaf ya gaya wa wannan malami tun daga rasuwar mahaifinsa da yadda aka wulaƙanta su har suka riƙa kwana a rumfar kasuwa, yadda ya zo tsinci kansa har ya fara zama ɓarawo, da yadda Ya tsinci kansa duk abin da ya taɓa yana iya buɗewa, har ya kasance yana iya shiga gida ba tare da an gan shi ba. Bai gama ba da labarin ba sai da wannan malami ya kama kuka har sai da gemunsa ya jiƙe da hawaye. Tashin farko liman abin da ya fara tunani shine, ta zan iya tunkarar mutane in sanar da su labarin wannan yaro? Ta ne zan iya wanke shi mutane su fahimci cewa lamarin yaron nan akwai iskokai a ciki? Ta ne zan iya wanke shi mutane su fahimci cewa matsalar ma da gare mu take, mu ne ba ma taimakon marayu, idan aka ce mutum ya mutu sai mu bar iyalansa a wulaƙance? Waɗannan su ne tambayoyin da ya ta yi. Daga nan gurin ya juyo ya ce da Sani, Allah subhanahu wa ta'ala mai yafiya ne, Allah zai karɓi tubanka, amma tabbas haƙƙin wani sai ka mai da haƙuƙuwa ga waɗanda ka zalunta. Amma ka bari zuwa safiya zan yi shawari yadda za a yi, ka dawo ka same ni za mu tattauna. Bayan washe gari Sani ya dawo ya sami wannan malami, sai malam ya ce da shi, kada ka tsorata da duk abin da zan baka umarni, domin kuwa na yanke shawara kuma na yi istihara daidai da yadda sunna ta tanada, kuma ina ji a raina abin da na da fata shi ne mafita. Zan tara mutanen gari, zan yi wani abu da zai iya ba su mamaki, amma ƙarshe za ka sami mafita. Wannan malami ya kira wasu malamai amintattu da ya da su guda biyar, inda suka zauna ya kwashe labarin abin da ya faru ya gaya musu. Yana mai gaya musu ga matakin da yake shirin ɗauka. Take a nan suka ce su ba su amince a jarraba wannan matakin. Wani mataki ne? Sun tashi gaba kiɗinsu sun je gidan sarki, sun sanar da shi cewa ga abin da yake faruwa, ga kuma sakamakon da suka samu, ga kuma matakin da suke shirin ɗauka. Suna neman sahali wasu a kira taro a gidan sarki, akwai abin da suke shirin yi wanda zai iya bawa kowa mamaki. Sarki ya mamaki shi ma ya kuma amince da wannan buƙata, inda sarki ya aika aka kira taron mutane. Da lamanin da sarki ya baiwa waɗannan malamai, waɗannan malamai suka tabbatarwa da Sani cewa ya zo ya je fadar mai martaba, zai je gidan sarki, a can zai kwana ko babu abin da za a yi masa. Da farko ya ji tsoron kada a yaudare shi a kama shi, amma yayin da ya fahimci cewa wannan malamin yana tausayin sa kuma ya nuna masa ƙauna tun farko, sannan gashi malami ne na sunna mai dattako, baya ji za a yi abin da za a cuce shi, sai ya amince aka kai shi gidan sarki a sirrance. Yayin da ranar da aka sa ta zo, mutanen gari sun zo har da mata, an cika ana jiran mai sarki zai ce, me zai faru. To a nan gurin sarki ya tashi da kansa ya jawabi, ya ce, mutanen gari, abin da kuke kokantawa da shi na sace-sace ya zo ƙarshe insha Allah. Nan mutane suke kabbara suna munna, inda suka riƙa godiya ga Allah subhanahu wataala da jin wannan labari. Waɗanda suke muku sace-sace daga yau sun daina. To amma ku saurari malam. Da tashin malam sai a gan shi da katin microphone a tare da shi, sannan ya saka daga manyan targuna, ya zo ya bakala a gaban rigarsa, ya yi bayani na godiya ga Allah tare da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce, ina Sani? Sani ya fito, ya ce zauna. Sau Sani ya zauna. A nan gurin malam ya fara rihir karatun Alƙur'ani a kunnen Sani bayan ya dafa kansa yana yi masa ruqiya. Mutane suke cewa to wannan kuma wani irin abu ne? Ba jima ba malam yana karatu sai ga aljanu sun halarta akan harshen Sani, suna fitar da dafara ta bakinsa, sun fara surutu suna a dakata, a dakata. Nan gurin malam ya tambaya ya ce, su waye ko, sannan me sa ku shiga cikin wannan mutum? Nan gurin suka gaya masa su ne aljanu, kuma ga dalilin da yasa suka shiga cikin wannan yaro. Daga nan gurin suka kwashe labarin daga hawan tsakan bola da yanda ya taka su da yanda suka taho da nufin za su ɗauki fansa a kan shi, bayan sun make shi aka yi riƙiya aka cire su. Daga nan gurin suka fahimci cewa shi ɗin maraya ne, sannan suna fama da talaucin da babu wani wanda yake taimaka musu. Su ne suka riya masa ya riƙa yin sata, sannan su ne suke buɗe masa ido yake ganin abubuwa waɗanda zai sata, sannan su ne suke rufe idan mutane ba sa iya ganin sa. Sannan in ya je zai shiga wani gida, su ne suke buɗe masa ƙofa, idan mashin ne su ne suke buɗe masa mashin ɗin. Shi yasa yake abubuwansa cikin nasara. Idan ya ba wasu umarni cewa ku je ku sata, su aljanu suka ce su ne suke tafiya tare da shi, wannan wanda Sani ya ba umarni su yi masa irin abin da suke wa Sani har sai ya yi nasara. Wannan shine tarihin sace-sacen da ake muku. Bayan jimawa ana tattaunawa da waɗannan aljanu, sun yi taurin kai, sun nuna ba za su fita ba saboda mutane ba su da tausayi, da haka ba za su daina abin da suke ba. Kuma sun ce tawaga ce ta aljanu, in ba kun ƙone wasu za su zo, yanda kuke da yawa mu ma haka muke da yawa, da haka matsaloli yanzu aka fara gani. Idan kuma kun ce za ku kashe Sani ko za ku kamo abokansa ku halaka su, to za ku koma kan yayanku, duk za su koma su riƙa yin irin abin da suke yi, da haka da zaman lafiya har abada. Nan fa malam ya nemi sulhu da waɗannan aljanu akan su duba cewa Sani ya san cewa wannan aiki yan wuta ne, zai tuba zai daina, da haka su duba Allah su ainihin rabu da wannan bawan Allah ɗan ya haɗu da Allah lami lafiya. Aljanu sun sanya sharaɗi, shine da sharaɗin za ku koma ku riƙa taimakawa marayu, za ku koma ku riƙa jin kan yan uwanku, idan ba haka ba wannan cutar da ke jikin Sani sai ta bazu ta ji kan ƴaƴayenku, Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya.
Nan gurin mutane suka fara kuka saboda jin abin da ya faru, tare da nadama game da rashin jin kan marayu da suke yi a cikin wannan gari. Sarki da kansa ya alkawarin cewa zai taimaka wajen yaɗa wannan sabo zuwa ga sauran ƙauyuka domin mutane su ɗauki wannan hali na taimakon marayu, tare da umartar da aka kafa kwamiti wanda za a riƙa taimakon dukkan yaron da aka ce mahaifinsa ya kwanta ya mutu. Za a ɗauki nauyin karatuttukansu, za a ɗauki nauyin kulawa da su. Sai da aka yi wa waɗannan aljanu wannan alkawari ne sannan suka amince za su fita bisa sharaɗin cewa ba abin da za a yi, wasa ne. To fa ne malam ya ce ba zai yiwu ba, domin abubuwan da ya cancanta a hukunta. Aljanu suka ce ai mu za ku hukunta domin muke sa shi ke yi. Sai malam ya ce da su, to shi kenan, iya hukuncin da za mu yi musu shine idan sun tuba sun ba da kansu, to daga yau sai alkawarin ba za su sake sata ba, sannan su dawo da dukkan abin da suka san na sata ne a mayar da shi zuwa alinsu, domin idan ba su maida ba ma a nan ranar gobe alkiyama sai sun mayar. Aljanu suka ce in kun yi haka wannan ba za mu ce a'a ba, domin haƙƙi abin tambaya ne, mu ma mun yadda cewa abin da muka yi ba daidai ba ne, don haka a mayar da abubuwa zuwa ga ahalinsu ba ma ja da wannan, amma fa da sharaɗin za ku ba su ayyukan yi, za ku ba su sana'o'i su riƙa rayuwa, in ba haka ba za mu dawo. Wannan shine sharaɗin da aka yi. Ƙarshe aljanu suka fice. Bayan ficewar aljanu daga jikin Sani, Sani ya fara tambayar me ya faru, menene aka yi. Sai da aka bashi labarin abin da ya faru sannan ya san me ya faru, sai ya faɗi ya kama kuka, aka riƙa lallashinsa, da ƙarshe aka sake koma da shi gidan sarki. Darasin da ke cikin wannan labarin shine mutane su riƙa jin kan marayu. Duk lokacin da aka ce wani mutum ya kwanta ya mutu, to kada mu banza da 'ya'yansa, mu taimaka musu. Idan ba mu taimaka musu ba muka bar su a wulaƙanci, to ba za su zabi mana matsala, za su gurɓata namu 'ya'yayen, sannan kuma wasu musibu suna iya shigowa cikin mu ta dalilin wannan. Ana zargin abubuwan da ke addabar mu a yau a Najeriya baya rasa alaƙa da kin taimakon wasu mutane da ya kamata a taimaka musu. Da yawa daga cikinsu sun koma 'yan ƙwacen waya, yayin da wasu suka koma aikin garkuwa da mutane, yayin da wasu su suka haɗe da 'yan fashin daji suke aikata ayyukan ta'asa. Rashin jin kan 'yan adam babu abin da yake haifarwa saboda wani rashin jin kan. Rashin tausayi baya haifar da komai sai wani rashin tausayin. Darasi na biyu, amfanin malamai na Allah a cikin al'umma. A duk lokacin da wata fitina ta kunno cikin mutane, yana da kyau mutane su koma ga malaman da aka san na Allah ne, a nemi shawarwarinsu, kuma in sun ba da a ɗauka, domin su ne za su ba da mafita. Darasi na uku, nasiha tana yin tasirin da makami ma baya yi. Nasiha tana yin tasirin da dukkan wasu dabaru na 'yan adam ba sa yi wajen canja wani 'yan adam. Barayi nawa ne suka tuba ta dalilin nasiha? 'Yan ta'adda nawa ne suka ajiye makamansu ta dalilin wa'azi da nuna musu lahira? Duk irin abin da za a yi a Najeriya domin kawo ƙarshen ta'addanci da musibu irin waɗannan, babu abin da zai ba da gudunmawa wajen gyaruwa al'umma sama da a gina mutane akan tsoron Allah. Duk wani ƙarfin makami da gwamnati take takama da shi, dukkan wani tsaro da gwamnati za ta kawo a cikin al'umma, in dai halayen mutane bai gyaru ba, to sai dai abin da ya kawo. Gidan soja baya tsoron Allah, ɗan sanda baya tsoron Allah, ba shi da maraba da ɓarawo, za su iya haɗa baki domin cutar al'umma. A yau ka kama ɓarawo, kai ma gobe an kama ka, duka duk ta dalilin rashin tsoron Allah ne. Da haka abin da ya kamata gwamnati ta mayar da hankali shine ita kanta ta zama mai gaskiya, ta kuma gina al'umma akan yin gaskiya da tsoron Allah, tare da zartar da hukunci akan duk wanda aka samu yana aikata laifi, wanda shi ma wannan janibi ne na gaskiya da tsoron Allah. Amma gina rayuwa akan son duniya da kin tsoron Allah subhanahu wataala da jin cewa kowa ya abin da ga dama na da yanci, babu abin da zai janyo sai rushewa al'umma da haifar da fitintunu waɗanda ba su da iyaka. Darasi na huɗu, addu'a tana da amfani, domin wannan mutanen gari ba samu fita ba sai da suka dage da addu'o'i cewa Allah tona asirin wanda yake da hannu a cikin waɗannan abubuwa. Ƙarshe kuma Ubangiji ya ba su nasara, asirin ya tonu ta hanyar da yin abin da kansa nema ya je ya tona kansa bayan ya ji wa'azi.